To ka gani ko? Kenan abinda lisanul hali ɗinmu yake faɗa shine cewa kai, wannan karatun ba dole bane. Dama cikon lokaci ne kawai, idan kawai ba zai yiwu ba kawai a bar shi mana. Kama haka aka ɗauki abu. Amma idan lakwal ne, yaronka ka san bai da ilimi ma, an kore shi ɗin ma, sai ka yi ƙoƙari kana neman da ka gyara mishi hanya kuma ya koma. Ko? Saboda muhimmancin wancan ɗin a wajenka. Amma na addinin musulunci, wani abu kaɗan kake jira, shi kenan sai ka zazzagi malamin, ka ce kai da Allah wannan malamin sun fiye abin nan, kawai shi kenan yara ku yi zaman ku. Amma wa mutumin da zai ce yaransa su yi zaman su, su daina zuwa makaranta, ba zai iya faɗawa ɗan shi guda ɗaya ba cewa ya zaman shi ya daina zuwa lakwal ba. Saboda me? Yana ganin shi karatun école sha yanzu biya yanzu. Ta Allah tabaraka ta'ala ce: "Kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tazaruna al-akhirah." Allah ce: "A'a, ba haka lamarin yake ba. Kuna dai son duniya ne, kuna wato barin lahira." A kenan a yau mu al'umma, daman abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hanga mana, yana cewa sahabbansa, duk da su sahabbai Allah maɗaukin sarki ya tsarkake su, sun kuɓuta daga wannan illa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai faɗa, amma labudda dole sai a gaban su Annabi zai faɗa don su cirato mana wannan labari don mu mu samu. Amma a zahiri za a ga kamar da su ake, amma ba da su ba, da mu ake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ni ba wai kafircewa nake jiye muku tsoro a bayana ba, a'a, ban tunanin cewa za ku kafirta a bayana, sai dai abin da nake ji muku tsoro, a shunhuɗa muku duniya, sai ku yi ta rige-rige, kuna gasa, kuna gasan duniya, maimakon lahira ce kamata ku riƙa yin gasan juna. In ka ji wani mutum da yake aiki na lahira, kai ma ka yi ɗamara ka ce sai ka kamo shi ka wuce shi. Amma ina mutum don yana wani ƙoƙarin shi akan sha'anin lahira, wannan ba zai zama ta damuwar mu. Amma idan a duniya ne, in gini muka ga wani mutum yayi, muna ƙoƙarin mu samu mu yi ginin irin wanda ya fi nashi. Idan wata mota yake hawa ta alfarma, kowa a cikinmu ya sa guri a cikin zuciyarsa sai ya sayi mota da ta fi tashi. Idan wata tufa muka gani a jikin wani, gurin mu mu sa tufa wadda ta fi ta wancan. Amma in mun ga ɗan makwabcinmu wato ya dage yana zuwa makaranta, ya samu hazaƙa, ya samu ci gaba a cikin karatun Ƙur'ani ko hadisi, kai, wannan ba wanda zai kishi. So da yawa za ka ga 'ya'yan musulmi, iyaye ba da ƙoƙarinsu ba ma wasu yaran suke zuwa makaranta. Yaran ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai aiwatar da su haka nan, ya sa musu rabo, sai ka gan sun dage da zuwa makaranta. In dan ta iyayen ne ma su yi zaman su, za su yi ta zuwa makaranta har a kai inda za a ce yaron nan ya sabke Alƙur'ani. Khatama ce za a ce za a yi wa yaro. Akwai iyayen da ba za su iya barin harkokinsu ba, sai dai su tura wakili, sai dai su tura wakili su ce ya je can inda ake wa yaro khatama. Ka gani ko? Kuma ko da sun zo, da yawansu ba za ka ga murna a fuskarsu sosai na cewa 'ya'yansu sun haddace Alƙur'ani ko kuma sun sabke Alƙur'ani ba. In kana son ka ga farin cikinsu, bari wajen brevet ko certificat ko bac. Har 'yan uwa na nesa za su riƙa turo saƙon félicitation. Za a gan daga nesa ƙanin uba da yan uwa suna turo kuɗi su ce yaron nan a bashi, saboda ƙoƙarin da ya samu bac, a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza. Amma ga wanda ya karanta Alƙur'ani ba kowa ba. Dan kenan mu musulmi, kafin mu yi kukan cewa addinin mu ba a mishi gata ba, to da wa muka yi kuka? Mu da kanmu ba mu addinin mu gata ba. Su Turawa da suka wa karatun su gata, ba gashi mu da kanmu muka zo muka rungume abin har biya muke. Don haka laifin yana komowa zuwa gare mu ne mu musulmi. Idan za mu gyara, mu yi ƙoƙarin mu gyara. Amma idan ba mu gyara ba, akwai ƙalubale sosai a gabanmu. Allah ya kare mu. Sai na Abi Hurairah ya ce, "Man ta'allama al-Qur'ana fi shabibatihi ikhtalata al-Qur'anu bi lahmihi wa damihi." Duk mutumin da ya nemi sanin Alqur'ani Tun a cikin yarantarsa Alƙur'anin nan zai cuɗanya da naman jikinsa da jinin jikinsa. Wa man ta'allamahu fi kibarihi, wanda kuwa sai da ya girma ya nemi karatu, wato karatun Alƙur'ani, fa huwa yaflitu minhu, Qur'ani na yana kwacewa, yana ƙoƙarin fisgewa, wala yatrukuhu, shi kuma ya riƙe, ya ki barin Qur'ani ya fisge. Falahu ajruhu marratayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai samu ladansa sau biyu, za a bashi lada biyu. An gane? Saboda ƙoƙarin da yayi, Qur'anin gashi bai samu ba, amma shi kuma ya ki kyalewa, ya ki bari, za a bashi lada biyu. Don haka dukkan wannan bayanai ne wanda suke nuna mana muhimmancin mu nemi wato karatun Alƙur'ani, kuma mu iza 'ya'yanmu su je su karanta Alƙur'anin nan don mu rabauta da mu da su baki ɗaya. Ai ko don falalar da aka ce iyaye za su samu cikin albarkacin 'ya'yansu da suka haddace Alƙur'ani, ai ya kamata mu yi ƙoƙari mu musulmi. Ko Imam Shatibi ya ce duk ɗa da ya haddace Alƙur'ani ko kuma ya sabke Alƙur'ani kuma ya ci gaba da karanta shi da aiki da shi, ranar alƙiyama ba ma shi ba tukun shi yaron ba, a'a, iyayensa ma, Allah maɗaukin sarki a cikin taron alƙiyama zai ce a zo wa iyayensa shi yaron, a zo musu da kujeru na haske, za a zaunar da su bisa kujerun, fuskar suna ƙyalƙyali wane wato farin wata. Sa'an nan kuma za a sanya musu wani kambe, wata hula ce ta daraja, wanda duk wanda ya ga wanda aka sanya wannan hula ya san an darajar shi. Sai a sanya musu wannan hula a gaban dukkan halittu da suke cikin taron alkiyaman nan. Sai mutane su yi ta mamaki suna suwa ne nan wa'annan da aka wa irin wannan daraja, ranar da kowa ce ke cikin tsoro da firgici, su kuma an amintar da su har haka, a zaunar da su bisa kujeru na haske, fuskar suna kyalli, an sanya musu tufa ta daraja. Su wane ne wannan? Ko annabawa ne wai, ko da shahidai ne, ko sahabbai ne? Sai mala'iku su riƙa ba su amsa ce a'a, ba ko ɗaya, ba annabawa ba ne, ba sahabbai ba ne, ba shahidai ba ne, iyaye ne waɗanda suka dage suka sanya 'ya'yansu suka karanta Alƙur'ani har suka haddace, su ne aka wa wannan daraja. To idan wannan shi ne darajar da za a baiwa iyayen ɗa da ya karanta Alƙur'ani har ya sabka ko ya haddace, to menene tsammanin mu ga shi ɗan da kanshi wanda shi ne ya haddace Alƙur'ani? Kaga iyayensa ma darajar da za su samu, sun aminta daga azaban Allah. Kuma sa'an nan idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya buɗe ceto, Allah maɗaukin sarki zai ba annaba ceto, mala'iku su yi ceto, sahabbai su yi ceto, waliyai su yi ceto, malamai su yi ceto, kuma ‘ya'ya wanda suka karanta Alƙur'ani za su yi ceto. Kowane yaro da ya haddace Alƙur'ani, Allah maɗaukin sarki zai ce ya yi ceto ga mutum 70 ɓangaren uwarsa, mutum 70 ɓangaren mahaifinsa, wanda sun cancanci shiga wuta, amma yau dalilin wannan yaro za a maida su 'yan aljanna. Kaga wannan ya isa alfahari da ɗaukaka ga ainihin iyaye wanda suka kula har 'ya'yansu suka karanta Alƙur'ani. Haka kuma mala ya ce wa qad jaa an yu'maru bis salati li sab'i sinin, da yake batun yara kankana muke, ya ce hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam an yu'maru, cewa a hori yara ƙanana bis salati, da su kula da yin sallah, li sab'i sinin, tun suna 'yan shekaru 7. Kada ka bar yaron ka kai kana zuwa masallaci ba ruwanka da cewa yaron ya bi ka ya je masallaci tare da kai, ko kuma baka kula da ko da a gidan ya riƙa yin sallah, ka ce ai bai girma ba. A'a, in bai saba ba tun yana ƙarami, to ko ya ki ya girma fa, za ka sha fama kafin ka sa shi ya sallah. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu hori ƴaƴanmu su riƙa yin sallah tun suna 'yan shekara bakwai bakwai. Wa yudrabu alaiha li ashrin, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ba da umarnin cewa har ma a riƙa bugun su idan suka kai 'yan shekaru 10 akan sallah. In muka ga suna wasa da sallah, mu riƙa dan bugun su haka dan su san sallan nan fa ba abun wasa bace. Wa yufarraqu bainahum fil madaji', kuma a rabe tsakanin su a wajen mabarta. Idan akwai wadata, kowane yaro sai a bashi matalar shi daban ko tabarman shi daban da mayafinsa daban.
Kowace yarinya ita ma haka. Idan babu halin haka, to idan dukansu ma bisa wato ainihin tabarma guda za su kwanta su ‘'ya'yanka maza, shikenan kowanne sai ka bashi mayafinsa. Kuma ‘ya'ya mata sai a ware musu makwancinsu daban, kar a garwaya su da ainihin ‘ya'ya maza. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni kuma ya shimfiɗa ainihin tarbiyya. To malai ce wannan hadis na cewa a hori yara su riƙa yin sallah tun suna 'yan shekara 7, kuma a riƙa bugun su a kanta idan suka kai shekara 10, kuma a raba tsakanin su wajen bacci. Yace wannan hadis akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya fiddo shi, wal Hakim da Abu Abdullah al Hakim, wa Daraqutni da Daraqutni, min hadisi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, daga hadisin Amr ibn Shu'aib daga babansa daga kakansa. Qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, muru auladakum bis salati, ku hori 'ya'yanku da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinin, tun suna alhali suna 'yan shekaru 7, wadribuhum alaiha, kuma ku riƙa bugun su akan sallah, wa hum abna'u ashir sinin, lokacin da suka kai 'yan shekara 10, wa farriqu bainahum fil madaji', kuma ku raba tsakanin su a wajen makwanci. Haka Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmidhi da Al-Hakim da Imam Ad-Daraqutni min hadisi Abd Malik ibn Rabi'i ibn Sabra an abihi an jaddihi qal, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, muru sabiyya, ku hori yara kankana, bis salati, da yin sallah, idza balaga 7 sinin, idan yaro yake shekara 7, wa idza balaga 10 sinin, in ya kai shekara 10, fadribuhu alaiha, ku riƙa bugun shi ma idan bai saba da yin sallan ba. Dan idan bai horu a kanta ba tun yana yaro kankani, to in ya girma ma ba zai abin nan ba. Dan haka wannan aiki ne da ya ɗoru bisa kan iyaye, aka ce wajibi mu yi ƙoƙari mu kula da ainihin 'ya'yanmu akan haka. To 'yan uwa, kamar da muka saba, za mu shiga wani maudu'i kuma, maudu'in ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a kabarinsa, da yin sallama a gare shi, da kuma yin addu'a, amma fuskanmu tana kallon makwancin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba wai mu juya masa baya mu kalli alƙibla, mu kalli Ka'aba ba. To malai ce zakar ulama radiyallahu anhum, malamai Allah ya ƙara musu yadda sun ambata annahu yustahabbu, cewa an so liman zara Nabiya sallallahu alaihi wasallam, ga mutum da ya je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a shabbakinsa, an so gare shi an yaqifa lid-du'a'i, bayan ya yi da gaida Annabi, domin sallaman nan da zaka wa Annabi wannan gaisuwa ce, kuma ya halatta ka bi baya da addu'a, saboda ka zo wurin karɓan addu'a, ka zo wurin da daga nesa ma kana tawassali da shi, ballantana ka zo ga ka gashi. Don haka wato ana son mutum ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin da yasa ya yi amfani da lafazin istihbab, saboda ita ziyara ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a Madina ba ta daga cikin rukunin aikin hajji. An fahimta ko? To amma fa babban wauta ce, babban shirme ne, rashin hankali ne, kuskure ne mutum ya samu daman zuwa aikin hajji ko umara, kuma ya zamanto yana da daman da zai je Madina.